Za mu nuna muku yadda ake verification na number waya a ina? A Pi Network. Domin mutane da dama suna yin kuskure, ba sa yi, kuma idan baka yi ba ka zo ka canja waya, to account ɗinka na Pi Network ba zai dawo ba, ya tafi kenan, sai dai ka buɗe sabo. Ko kana da coins guda miliyan ne, wallahi ba zai dawo ba. To idan baka son haka, ka yi ƙoƙari ka kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Da ni da Sadiq za mu gabatar muku da wannan bidiyon. Don haka Allah ya ba mu sa'a.
Lawa a cikin wannan shirin zan nuna muku yadda ake verification na number waya, kamar yadda wasu daga cikin 'yan uwa pioneer suke tambayar yacce ake verification na number waya. So gashi yanzu za mu nuna insha Allahu. Da farko za ka shiga cikin Pi Network application ɗinka kamar haka kenan. Za ka ɗan jira ya buɗe. So gashi nan yanzu muna jira ya buɗe mana. So gashi nan ya buɗe. Idan ya buɗe, za ka ga daga hannun hagu kenan, daga sama akwai wani dot guda uku, menu kenan, za ka danna. Idan ka danna zai nuna maka abubuwa kamar haka. To daga nan kuma sai ka duba ƙasa, ga inda aka rubuta profile nan, sai ka shiga. So idan ka shiga, gashi nan zai nuno maka hide real name, account verification, phone number. So gashi nan da aka rubuta verify na farko, inda aka rubuta phone number, gashi kamar yacce kuke gani, sai ka danna. So idan ka danna zai ɗan jira ya buɗe. So zai kawo maka nan gun. So idan ya kawo maka nan gun, abin da za ka yi na gaba kuma shine za ka danna daidai inda aka rubuta USA ɗin nan, ka canza shi ka saka a Isra'il ko kuma ka saka Australia. Idan da MTN kake amfani kenan, ka canza shi ya koma Isra'il ko ka canza shi ya koma Australia. So amma idan da a Airtel kake amfani ma, ko da USA ka tura zai tafi. So yanzu za mu gwada da USA ɗin, idan bai yi ba sai mu canja mu tura da Australia ko da Isra'il. So hanya guda biyu ce za ka iya yin automatic. Idan layin da kai register Pi Network ɗinka a cikin wayar da kake mining da ita yake, so za ka yi automatic ne. Idan kuma layin ba a ciki yake ba, yana ƙaramar waya ne ko kuma yana wata wayar layin da ka register da shi, so shi ma zan nuna. So yanzu zan fara da automatic, wanda idan layin da kai registration na Pi Network yana cikin wayarka, za ka danna start. Gashi nan inda aka rubuta start, sai ka danna. Ka tabbatar da cewa akwai kuɗi kamar ₦100 ko zuwa sama a cikin layin ka da ka yi register ta Pi Network da shi. So za ka danna open SMS kamar yacce kuke gani, sai ka ɗan jira. So gashi nan ya kawo mu nan gun. Zai kawo ka cikin message na wayarka. So zai rubuta wannan code ɗin kamar haka kenan, guda huɗu. To gashi nan kamar yacce kuke gani, da yake waya ta layi biyu ne, sun nuna mun cewa da MTN za su tura. So layin da na registration da shi kuma Airtel ne, so na canja. So idan wayarka ba mai layi biyu ba ce ba, ko kuma layin da yake kan wajen message ɗin da ake turawa akan layin da kake amfani da shi yake, to ba sai ka canja ba. So ni na canja saboda na guda biyu ne. To daga nan zan tura. Ka tabbatar da cewa akwai kati a cikin wayarka. Gashi yacce kuke gani na tura. So gashi nan ya tafi, sun caje ni ₦20. So gashi nan kun ga rubuta mun "Your phone number is now successfully verified", wato number wayata ta yi verifying, yayi kenan. So don ka tabbatar sai ka danna close. Idan ka danna close za ka fito. So gashi nan kamar yacce kuke gani ya saka good, alamar yayi kenan, phone number verification yayi tick. So yanzu abin da ya rage mun Facebook verification da email verification. So kada ku manta, idan zuwan ku na farko kenan wannan page, ku yi mana following, sannan ku danna mana liking. Mun gode, mun gode. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mai magana Injiniya Sadiq Abdullahi daga tashar Crypto Knowledge Hausa TV.